Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni Hafsat Ibrahim a cikin shirin ku mai farin jini na Kannywood a yau. Shirinmu da muke dubo muku abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, wayanda suka hada da na farin ciki, na akasinsu, da na jaje, da na ban dariya, har ma da na ban mamaki. Sannan mukan tattauna da jarumai, masu kula da hada-hadar shiri, da ma masu ba da umarnin shiri, da masu kansu wato mawaƙa, duk a masana'antar ta Kannywood da duk wani mai alaƙa da masana'antar. Kamar kowane mako ne Hafsat Ibrahim ne ce wacce nake jan ragamar shirin kuma nake gabatarwa. A wannan makon za mu duba wato rashin da aka yi a masana'antar ta Kannywood, inda aka yi rashin uwa mai faɗa aji kuma mai barkwanci wacce take nishaɗantarwa sannan take wa'azantarwa a masana'antar Kannywood, wato jaruma Saratu Gidado, inda a wannan makon ne ta cika kwanaki 40 da rasuwarta. Kan wannan yasa shirin Kannywood a ya yi duba akan wace ce ma ita kanta Saratu Gidado. Da wannan kuma za mu je ga batun al'umma mazauna Najeriya waɗanda suke kallon fina-finanta, domin su ma mu je ta fannin su, shin yaya suka ji wannan labari na rasuwarta, kuma a ganin su a masana'antar nan ta Kannywood wace jaruma ce za ta iya maye musu gurbin jaruma Saratu Gidado a fannonin da take yi, wato fannin nishaɗantarwa da barkwanci da kuma abubuwan ban dariya? To ga dai 'yan gari ta rahoton da wakilanmu suka zagaya ƙasar Najeriya suka haɗa mana kan wannan maudu'i na ta'aziyar ita Saratu Gidado.
Masu kallo da sauraron mu, dangane da wannan al'amari na mutuwar marigayiya Daso, jaruma a masana'antar Kannywood a nan Najeriya, na ji ra'ayoyi na wasu al'umma game da yadda suka ji da wannan mutuwa tata da kuma irin rawar da ta taka a wannan masana'anta. Da ma shin ko za a samu wata jaruma a bayanta da za ta iya maye gurbinta? Ga dai ra'ayoyin waɗanda na tattauna da su kamar haka.
Sunana Abdullahi Ibrahim, wanda ake ce mar Bobo. Daga Allah, rasuwan baiwar Allah nan Saratu Gidado, wato Daso. Mun yi alhini game da rasuwanta. Don har ga Allah mace ne, in tana abu a shirin fim za ka ɗauka kamar da gaske ne, amma duk faɗakarwa ne. Da rasuwanta nan ya ɗan jinjina, inda kaga ta rasu ma a cikin azumi. An yi hira da ita ga ɗan abubuwan da ta yi na ɗan comedy na ɗan menene, amma kawai sai aka ce gatsau ta rasu. Har ga Allah an yi rashin jaruma kan a cikin kundin abin da ɗin Kannywood ɗin. Har ga Allah har yau dai to ba mu sani ba ko gaba za a iya samun wata wanda za ta taka irin rawanta. Dan ita kan ta tafi ta bar ta tafi da kayanta ma kawai za mu ce. Inda kaga har ga Allah abubuwan da ta yi, dan ni ina kallon fina-finanta. Dan yawanci in ba ita a ciki ban cika son kallo ba. Dan Daso mace ce jaruma gaskiya.
Sunana Abubakar Ɗanladi, wanda aka fi sani da Officer. Gaskiya an yi rashi a kamfani na Kannywood game da wannan babbar jaruma ce Hajiya Daso. Ta yi abubuwa da dama a wannan ƙungiya nasu na Kannywood, wadda babu wanda zai yi misali abin da ta yi a Kannywood.
Kamar me da me kenan?
Eh, jaruma ce fitacciya wanda a fina-finanta in ka ga yawan abubuwan da ta yi a fina-finai nata da ta yi suna da matukan tarihi a wannan ƙungiya na Kannywood, wanda har ya kai ga kaga tsohon sarki Kano Sunusi ya ba ta jakadiya na Kano dalilin irin wayannan abubuwa da ta dama ne a wannan ƙungiyarsu na Kannywood, masana'antarsu na Kannywood. Sannan jaruma ce, tana da gidauniya nata wanda ta yi na taimakawa marayu. Kaga ma wannan ta yi abun da zuwa gani.
Shin kana ga akwai yiwuwan za a iya samun wacce za ta maye gurbinta?
Gaskiya wannan ƙungiya kan da a yanzu nan kusa babu, ba mu san nan zuwa gaba ba ko da samu ko ta tafi da kayanta, amma yanzu babu wannan.
To ra'ayoyin wasu al'umma kenan ma'abota kallon fina-finai na masana'antar Kannywood game da wannan rashi da aka yi na Hajiya Daso. Gare ki Hafsat.
Sunana dai Safiyanu Spain. A wannan rashi da muka yi na wannan baiwar Allah, muna mata addu'a Ubangiji Allah ya ji kanta rahama. Sai dai kuma irin rawar take taka muna ganin da wuya. Sai dai Muna kyautata zaton ƙila a Hauwa Waraka ko da za ta iya, in daraktoci ɗin sun jajirce da ba da gudunmawa akan hakan. Ina kyautata zaton insha Allahu Hauwa Waraka za ta iya.
To me yasa kace haka nan?
Eh to, irin ita ma role ɗin da take takawa, gaskiya na ga tana ƙoƙari don ta ɗauki wannan abu a matsayin sana'a, kamar yadda ita Marigayya ta ɗauki wannan masana'anta tamu a matsayin sana'a ce ta ɗauki ta. Yawwa.
To idan da ba za a samu ba, misali, kana ganin daraktoci za su iya samun wata wadda za su gogar ta zama ita ce mamadin Daso?
Eh, ana iya samu. Kai, anya. To.
To cikin daraktocin wane ne kake gani?
Eh, daraktocin biyu ne nake zaton cewa insha Allah in dai suka jajirce to za su iya samun wadda za ta iya buga role irin na Marigayya, kamar irin Falalu A. Ɗorayi ko Aminu Saira ɗin da dai sauransu. Amma dai waɗannan daraktoci ina ganin idan su ne waɗanda muke ganin cewa idan sun ka jajirce to za su iya samar da wadda za ta maye gurbin ita Marigayya ɗin.
To wace fata kuma kake ma ita Daso a wannan lokaci?
To fatan mu ga Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya haskaka kabarinta, mu idan tamu ta zo Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani.
Alhamdulillah, ko kuma mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alal haƙiƙa, da farko dai sunana Shamsiya Ibrahim, wadda aka fi sani da Wilada, Wiladatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To a gaskiya irin rashin da mun kai na Daso, ni dai yadda nika ji ga jikina za mu samu wanda za su maye gurbinta. Don saboda yanayin acting ɗinta. Duk da Allah ai yana ɗauke wani ne don ya kawo tashin wani. To, ni dai gaskiya ga yadda muka gani za mu iya samun irin su Hauwa Waraka ko kuma Hadiza Kabara. Saboda su kawai ne ka irin siffanta yanayin acting ɗin da ta kai. Saboda ita in tana yin abun ba wai da jiki ta kan yi shi ba, har ga zuciyarta ta aikata shi. Kuma daga ƙarshe ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya mata rahama, halinta na gari ya bi ta.
Gaskiya ba a samu.
To me yasa kace ba a samu?
Saboda yadda take gudanar da aikinta kuma mun gani abubuwan da ga suna alhamdulillah. To kana a samu wadda za ta yi, dole sai daraktoci sun ƙara ba da tasu gudunmawa da natsuwa kuma da kwantar da hankali sannan a samu mai iya wannan aiki.
To daman daraktoci su suke mayar da mutum ya zama wani abu wanda ba haka nan yake ba. Kana ganin cikin daraktocin yanzu ana samun wanda zai samu wata ya mayar da ita kamar yadda su take?
A gaskiya za a iya samu.
To wane ne shi?
Za a iya samun irin su Aminu Saira haka. Allah ya ji kanta, Allah mata rahama, Allah sa ta huta, Allah karɓi baƙuncinta.
To muna godiya, mu ma muna fatan Allah ya ji kanta, sannan kuma da fatan waɗanda suke da alhaki na naɗa wacce suke ganin za ta maye wannan gurbi na jaruma Saratu Gidado za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa 'yan kallo su ma wannan gibi na rashin jaruma Saratu Gidado su ma ya shafe su, wato jaruma Daso kenan. To masu kallon mu, kamar da yadda na labarta muku tun a farkon wannan shiri namu na cewa ita jaruma Saratu Gidado ta kasance jarumar da ta fice a fannin barkwanci, kan hakan ya sa muka samu damar ɗauko muku wato koke da kuma kukan rashin ta da ɗaya daga cikin shi ma jaruman barkwanci ya yi na rashin ta a masana'antar Kannywood. Ga dai ta bakinsa ku ji domin ku taya shi shi ma jaje na rashin ta da ya, duk da muna fatan Allah ya gafarta mata, in tamu ta zo ma Allah ya sa mu cika da imani.
So a ranka daɗe, masu kallo za su so su ji sunanka da matsayinka a industry na fina-finai.
A jama'a masu kallo na, sunana da aka fi sani na gaskiya Muhammadu Akilu, amma wanda ana kiran ka da suna Baba Raymond. Kuma ina playing role na Yarubawa ne, yawwa, tutun tun.
To jiya ne aka sanar da rasuwar abokiyar aikin ku Daso. Ya kuka ji wannan rasuwa?
Kai, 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 mutu, mutu ba sa. Sai mutu, mutu ya doka Daso. Daso mutu kirki wallahi, bai wahala nan. To jama'a, a barkance kenan. Amma a halin na Muhammad Akilu Baban Mulka, ko in ce a halin na sunana nan na Muhammad Akilu, a gaskiya jama'a zan sanar da mutane da yawa.
Wani abu da ni nake gani tare da mariganya Daso, wallahi, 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 duk matan industry da suke fim, ni ban san wacce ta riƙe Allah da tasbihi da nafiloli da riƙe Ubangiji ibada irin Daso ba. Baiwa Allah nan baiwa Allah ce. In ta fito fim daga ta mutuniyar banza wannan, amma wallahi in ka zauna da ita ka tambayi yan fim ko a tambayi, baiwar Allah ce. Ko da yake gashi zahiri ta mutu da azumi a baki. Ta kai Allah shi mata albarka. Ubangiji Allah gafarta mata. Allah ya yafe mana duka kurakuran mu. Ni ma Allah sa ni ciki menene kuna ce ciki daushin si ko cikin darasi ne. Ni ma Allah sa mutu da azumi a baki no. Da so da ya mutu Allah sa shi gida aljanna. Mu da ba mu mutu Allah bar mu da rai. Fatiha.
To masu kallo, kun ga dai yadda wannan jarumin barkwancin ya bayyana wato kokensa da kuma rashin da ya yi shi kansa a masana'antar ta Kannywood. Kowa dai ya riga ya san wannan jarumar a fannin barkwanci. Kan hakan ya sa muka duba wasu daga cikin fina-finanta na da wanda ta yi su na barkwanci, wanda har ma mutane da dama suna yanka su ɗora a status, wasu kuma su hau muryarta, wasu kuma har kwatanta abubuwan da ta yi suke yi. Ga dai wannan jaruma a lokacin da take raye.
Bari ma matso da ita kusa da ni.
Ɗauka? Ai ba ɗauka zan yi ba, cewa ne da nawa ne. Ai ba cewa ne zan ɗauka ba. To ai gani ne tallafawa matasa ne fa.
Ko da ni an sha ni na warke, na gani misali a idanun mutane da yawa. Ba zan bayar a yi min wani adadi sau.
Aminiyata. Bari ki ji in gaya miki. Ni ko ni nike da dalilin da yasa na ce gara in sai a daidaita sahu. Wallahi ina da wata ƙawata Ramatu. Bari ki ji in gaya miki, wallahi duk sati yan a daidaita sahu suke kawo mata balas.
Ramatu mai adaidaita sahu kenan ko?
Eh. A'a
to ba mama mai adaidaita sahu bace wannan. Kin ga dai kan kat, kar mu ja zancen da tsayi. In ji daraktoci suka ce kat, to ni ma na miki kat. Ni yanzu abin da zan yi da wannan dukiya tawa da Allah ya bani ta gado. Filin can nawa na bayan gari shi ma na gado, shi zan je in sa a baje. In je in gina gida da wannan kuɗin nawa. Gida zan gina mai ɗakuna kala-kala.
Gona ta gado?
Kin ga amfanin gina gida shine ina zaune za a dinga kamun kuɗin haya. Ina ɗurewa aljihu ko ina kaiwa banki. Bankin ma ba zan kai ba domin za su ƙara ni suna yin kuɗin ruwa, suna juya kuɗi na su samu riba, ba ma zan kai bankin ba, a kuguna zan dinga yawo da kuɗaɗe na. Ban yarda da kowa ba da ke ganni nan a rayuwata. Zaman da ne a kudu in baki ban tan bayani. Na yi aure, na auri kabila, na auri Bayarabe. Bayaraben nan ina da kishiya Bayarabiya, wannan Bayarabiyar kin ga irin arzikin tara da kuɗin gidan haya? Ita ma kuɗin ta samu gidan haya ta gina ake kama mata duk wata. Kuma ta yi kuɗi, ta sai motoci da kuɗin hayan nan da ake bata na gidanta, ta sai babura, ta ke har kamfani, ke har hannun jari ta zuba da ake talla a rediyo. Yi sa ni ma nace irin ta zan kwaikwaya. Allah a ga inda na ga daɗi.
Shi a daidaitan san ruwa ake saye a bashi? Ai ba ruwa ake saye a bashi ba, amma dai wallahi to kin yi gurguwar dabara. Ai duk mutumin da ya gina gidan haya ya ba da haya, to sunan gidan matacce.
A'a, gida baya mutuwa, mutum ne yake mutuwa. Ni ko na ebo duniya da zafi.
Shikenan.
Komai na rayuwa ta ni da girma nake ɗaukar sa.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
A banza kika ganni haka?
Allah ya ba da sa'a.
Amin, yau haka nake so.
Allah ya
Za ki zo ai za ki ga gini. Za ki ga ginin gida in Allah ya yarda. To da alheri.
To za ki tafiya za ki?
Ayo me zan zauna hidima za ni ta ginin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ka ce ba za ka taimaka wa ɗan adam ba, sai dai kanka kawai ka sani. Yanzu in ta taimaka wa matasa da wannan kuɗin maimakon ginin da za ta yi, ai ta samu lada da yawa wallahi. Wallahi ba zan yi gini ba, matasa zan tallafawa, sai musu a daidaita sahu su ta burkakawa a gari.
To masu kallo, bari dai mu ɗan tsahirta, mu ɗan sha ruwa. Kada ku gusa ko ina, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda muke duba wato cikar kwanaki 40 na marigayya Saratu Gidado wacce aka fi sani da so. A dakace mu, idan muka dawo shirin namu na Kannywood a yau zai dora.
Barkanmu da dawowa masu kallo da saurare, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim a cikin shirinmu na Kannywood a yau, inda muke duba abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, wanda a wannan makon muka yi ratse kan rasuwa na jaruma Daso a masana'antar Kannywood. To kan wannan batu mun ɗauko muku ta'aziyar da su kansu wato abokanan aikinta na masana'antar Kannywood suka yi na rashinta. Ga dai yadda muka ɗauko muku bidiyon a lokacin da suka je ta'aziyya gaisuwa a inda wato tare da iyalan ita kanta marigayyar. Ga dai ai kallo lafiya. To masu kallo, mu ma muna fatan Ubangiji Allah ya kyautata mata makwanci. Amma mutane da dama sun fi sanin wato ita jaruma Saratu Gidado a fannin faɗin baƙaƙen maganganu, wanda take barwa masu kallo kalaman da suke yawan yin amfani da su na zamani na kuma yin amfani da su a maganganun yau da kullum. Kan hakan ya samu ma muka ɗauko muku wasu daga cikin kalamanta da kuma yadda take aktin ɗin wasu fina-finai nata wanda suke zama izina ga waɗanda suka yi kwaikwayon halinta a cikin wannan fim ɗin, duk da cewa shi dama fim kana yi ne don kai faɗakarwa. To mun samu damar ɗauko muku yadda ita ma wannan jaruma ta yi faɗakarwa a fina-finanta wasu da muka samu damar ɗauko muku. Ai kallo lafiya.
Ranka ya daɗe, akwai magana da zan ce, amma da farko ina godiya bisa damar da ka bani ta in riƙe maka amana gida, in lura da waɗannan ma'aikatan, kuma in Allah da zan riƙe tsakani da Allah, babu yaudara babu cuta insha Allahu. Allah ya ba mu sa'a. Madam, na gode, na gode da kuka ɗauko ni a matsayin kun amince min in lura da gidanku. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki. Na gode. Me sunanka?
John.
John. Kai, me sunanka kai?
Ibro.
Me?
Ibro.
Ibro. To alhamdulillah, Allah ya kawo ni gidan nan. Na ji komai kafin a tara mu a nan. Cewar ana biyan ku ₦50,000 a wata a matsayin albashinku. Da Allah, da Allah ku kalle ku, ku ga yadda kuke. Dukkaninku babu mai aikin ƙarfi, babu mai aikin gumi, ba mai gini balle faskari. A ci da ku, a sha da ku, a ba ku wurin kwanciya, duk ba a cikin albashinku ba. Kuma a biya ku 50,000, kuma ku dinga iya shegi a cikin gidan nan. To daga yau na datse. Daga 50,000 albashinku ya dawo 15,000. 15,000.
No, talk to her. Talk to her. You don't talk to me. Talk to her.
Kai, kai, ko ga mai. Ni be your oga now. Ni za ku dinga magana. Wannan yayi sama, kar ku ƙara magana da shi. Ni ce any problem me come. Bayan nan kuma na samu labarin cewar ku jahilai ne ashe, ba ku yi makaranta ba. Saboda haka ina so ku san cewar daga yau kwanan abinci na ji shi ma wai na mai gida kuke cin abinci ashe, saboda ƙarfin hali ɓarawo da sata. Mai gida ya ci abinci a kwano, ku ku ci abinci a kwanon. Daga yau food flask zan siyo muku a kasuwa, ku dinga cin shi. Kun fahimce ni ko? Kuma duk abinci ba abinci.
Da wannan kuma tabarmar shirin za ta karkare da waƙar Ibrahim Shema wanda ya na cika ita jarumar Saratu Daso kwanaki 40 da ta yi da rasuwa. Ga dai a yi sauraro da kallo lafiya.
Almajidu ka bani tanyo, zani tuƙa domin in shiryo, ba gwaninta ai a koyo, addu'a ce zani ɗanyo ta rashin 'yar uwarmu Daso. Gaisuwa ta ta taƙaita gun mafificin halitta ɗaha mai zurfin fahimta ɗan Amina uba ga Binta wanda ta yi ƙaunarsa Daso. Mutuwa mai wab da kwaɗo, 'yar Fulani ce dai ta faɗo, Saratunmu Giɗaɗo ta zo, ba sanarwa ta siɗaɗo ta yi wuf da ƙawarmu Daso. Saratunmu ɗiya ga Mamman 'yar Kano ce ita dai wannan jaruma a Kannywood, sannan ayyukanta a duniyar nan sun yi tasirin ta naso. Tun da farkon rayuwarta ta yi titin makaranta 'yan firamare fa mata har mazan duk ta ƙagauto gun koyon su batunsu Daso. Sai ta tsoma ƙafa a harkar shirya fim kuji don ta sadar kamfaninsu Sarauniya ma har barci duk ta farkar masu so har wanda bai so. Ta fice a fina-finanmu mun gani a akwatunanmu can ta hasko rayuwarmu dariya ta saka a ranmu in tana yi aikinta Daso. Masu fim ba kamar ta in mugunta suka sa ta kishiya ko uwarta za ta yi shi iya gwaninta yadda darakta ke so. Shi fa role ɗin dai da ta taka in tana kirki babu shakka ko ana asha ne ta tafka sai a ce Allah ya saka Allah ya biya ki Daso.
Banda fim ɗin kar ku manta gun ciyarwa kun fasanta tallafi duk mai buƙata, yara, tsofaffi da mata, ko a nan lada ta kwaso. Mai rabo na ruwa, abinci masu so duk dai a gare ta, ga tufafi har ga zuci ta kira mai shara a barci, in kana so sai ka taso. Ran da Ramadan ya ƙare malamai suka ce a ɗaure, ai Talata kar a sare, sai ta ɗauka don ta more don cikar ladanta Daso. Ta yi shirin sallah ta miƙo, to ashe dai fa akwai fa saƙo, ba daɗewa ta yi baƙo, ranta ne aka ce ya miƙo, haka ya Hayyu ke so. Ta yi sahur, sallah, ta kwanta, sai ta ce bari dai na huta, Rabbana ya katse zamanta can da hantsi ‘yar uwarta ta yi kira, ai bata taso ba. Duk gari kowa ya ruɗe, zuciyoyi suka cuɗe, lamarin jama'a ya cuɗo, duk kalar kowa da koɗe, ko zamanta babu laso. Duk masoya sun suɗaɗo, dandazon jama'a mashaida, sun yi sallar ta a fada, daga nan tafiya ta ida, sun kwashe ta sai kushewa. An rufe ta ana ta kuka, turɓe ta akai alaka, zuciyoyi na ta duka, sai du'a'i ke ta sauka, Allahumma gafir wa Daso. Na yi kuka har a ƙalbi, na yi shiƙa a jawabi, na yi ɗinka a wannan babi, don ni don in wanke gurbi, sabulu na har da soso. Addu'ar mu tuta gare ta, Zuljalalu ya jiƙanta, baɗininta da zahirinta, yafa dukkan kurakuranta, ka sa aljanna ta Daso. Muna ta roƙo gun Ta'ala yafa laifukan ta jalla, kuskuren da ta ƙulla, don cikar azumi da sallah, ka yi mata rahama gunki Daso. 40 yau tun rashin ta, mun yi jimami a kanta, gaisuwar mu ga 'yan uwanta har ma 'yan Kannywood zamanta don rashin sistar mu Daso. Malamai ai sun shahara yadda mai duka duk ya tsara, ba tsimi kuma ba dabara, ƙaddara ce babu gyara, sai abin da ƙaharu ke so. Wagga waƙa ba bajinta, Iro ɗan Mamman ya yi ta, Shema mai binta da binta, har kusa auta ta mata, addu'a ce don ki Daso. Baituka 20 na jera, sai biyar a saman na ƙara, don cikar roƙon Tabara, na yi roƙo ba gadara, don biɗar rahama ga Daso.
To masu kallo da sauraro, ba wai don abubuwan da ita marigayya ta bari na faɗakarwa da kuma wanda za a iya tunawa ne ya ƙare ba, a lokaci ne na wannan shirin ya ƙare. Duk da dai masu kallo suna cewa idan har mutum ya rasu to a yi mishi kyakkyawan mu'amala kuma a yi mishi kyakkyawan fata. Mu ma a nan muna fatan Ubangiji ya kyautata mata makwanci. Mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Duk wanda ya rasu da akwai azumi a bakinsa ana mishi fatan cewa zai samu rahamar Ubangiji kamar yadda hadisai da ayoyi suka nuna. To ita ma dai wannan jaruma ta yi kyakkyawan ƙarshe a zatonmu, duk da cewa ta rasu da azuminta a bakinta. To kun ga hakan zai iya nuna mana cewa ita ta samu kyakkyawan ƙarshe. Sai kuma fatan ni da kai da ku mu koyi kuma mu yi addu'a mu ma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe kamar yadda ita wannan jaruma Saratu Gidado ta yi. To a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na Kannywood a yau. A madadin ni jagoran shirin Hafsat Ibrahim da kafatanin abokanan aiki da suka taimaka min wajen ganin shirin ya zo gare ku, musamman Yaya Audu, nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sababbin batutuwan a shirinmu na Kannywood a yau.